Da gwamnati Da ya taso a Burkina Faso misali, kuma an ga yadda ake ta faman tataɓurza game da al'amarin tun bayan da shi Ibrahim Traore ya hau karagar mulki, ya yi ƙememe, kuma sannan ya murza gashin baki gabanin sauraron dukkan wani nau'i na matsin lamba daga ƙasashen Turai, musamman ma Faransa.
Burkina Faso, ina ji. Faransa ƙwarai, gaskiya ne.
Shin Ibrahim Traore zai kai bantansa idan aka yi kallo ga yadda tafiya ta kasance a baya? Bari mu ce mu dawo.
Babban bakanike, kai babban bakanike, yadda ka gani nan ina cikin damuwa saboda babur ɗina ne ya samu matsala. Wallahi har na gaji.
A to kwantar da hankalinka, washin ma me ya san babur naka?
Birkin babur ɗina ne baya aiki. Idan na taka sai na ji wayan. A ƙarshe sai turo shi ne daga waje mai nisa zuwa wajenka saboda kar na ci karo da wani abu.
Wannan ai mai sauƙi ne, zan gyara maka yanzu.
Yawwa, ai abin da yasa na sheko wajenka kenan saboda ka ƙware wajen gyaran birkin babura, har mamaki abin yake bani.
Wannan abu ne mai sauƙi, domin ko ina amfani da birkin Lipop Shoe Brake, domin shi Lipop Shoe Brake shine birki guda ɗaya da ya dace da kowane babura masu kafa biyu. Gashi ba shi da matsala kwata-kwata, kuma yanzu zan yi maka maganin taka matsalar da Lipop Shoe Brake.
Yawa, rigiji gabji, in maza maza ka sanya babur ɗina birkin Lipop Shoe Brake domin na ci gaba da watayawa ta.
Yanzu kuwa don birkin Lipop Shoe Brake ba shi da na biyu wajen inganci da nagarta, kuma za ka iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya. Kuma tuni hukumar tabbatar da ingancin kayayyaki ta ƙasa wato SON ta aminta da shi.
Birkin Lipop Shoe Brake birki ne mafi inganci.
93.1 a zangon FM.
Tuma da lamita 93.1 a zangon FM Arewa Radio. Muna maganar Ibrahim Traore na Burkina Faso. Ganin irin hurdles ɗin da misali ƙalubale da magabatansa suka fuskanta har ta kai cewar su ma sun gamu da ibtila'i daban-daban, wasu sun gamu da ajalinsu.
ibtila'i Kwarai da gaske.
Shi Ibrahim Traore kwarinsa zai kai kuwa?
To, wato ita Burkina Faso idan kika ɗauko kika kalli tarihin ta at a glance haka, abubuwa da za a kafa hujja da su abin da suka faru lokacin marigayi Thomas Sankara.
Sankara.
Sankara kalami kawai ruwa ya tafi da shi. Lokacin da ya magana a United Nations, bai daɗe da hawa kan karagar mulki bai ce wannan ƙasashe na yammacin duniya azzalumai su shirya, shugabanci na ba zai yarda da zaluncinsu ba, kuma ni ɗan ƙaramin sauro ne mai ma ake cewa wani ɗan haki ne da yake cewa aka rena amma zai tsone masa idanu. Kuma ya ce shi duk yadda za a yi ba zai yarda da wani matsin lamba daga turawan yamma ba, musamman Amerika da Burtaniya da Faransa. Thomas Sankara an ga irin makomar da ta same shi a lokacin da su Blaise Compaoré abokan tafiyarsa suka shirya masa abin da ake kira Falasco. Juyin mulki ne na gida na fada da aka yi. Kuma su irin su Burkina Faso yanzu idan aka duba karin da shi Ibrahim Traore da hurdles ɗin da kika faɗa na matsaloli da shinge iri-iri da zai fuskanta. A kalli Burkina Faso ta zo a cikin wani yanayi kamar yadda Mali da Nijar da wasu daga cikin ƙasashe da Faransa ta rena ukun nan suka fi zama sun fito fili suna da adawa da fadar mulki ta Elysee, wanda kuma maganar da ake da zargin da su kansu gwamnatin Ibrahim Traore in take yi shine suna zargin da hannun Ivory Coast a cikin wannan yunkurin juyin mulkin da bai nasara ba, wanda Ibrahim Traore din yake ganin cewa da hannunsa a ciki a yadda ya zargi. Kuma biri zai iya yin kama da mutum, in ka kalli birin ma kai ka san yayi kama da mutum nan. Idan aka duba za a ga cewa a cikin zawiyar ƙasashen renon Faransa, wadda har yanzu loyalty ɗinta bai yi ƙasa ba a gwiwa ba, biyayyata ga Faransa ita ce Ivory Coast. Kuma ire-iren irin wannan abubuwa, ita Faransa dama bisa ga al'ada takan yi amfani ko da an samu matsaloli a cikin 'ya'yanta da ta rena, to sai ta kalli 'ya'yanta masu biyayya ta gidi a cikinsu, ta yi amfani da su su ɗauki takobin yaƙi da garkuwa akan ɗaya daga cikin 'ya'yanta waɗanda suka yi bara'a da ita.
To wannan wani abu ne wanda yake in aka duba matakin da Burkina Faso ta ɗauka, da matakin da Nijar ta ɗauka, da matakin da Mali ta ɗauka, wanda duk yake bibiyar manufofi irin na policies ɗin Faransa a duniya da guraren da take da interest, take da buƙata. To dama faɗa da abokin gabata, musamman wanda ta yi wa reno, dama abu ne wanda yake ba ɓoye ba. Waɗannan ƙasashen guda uku, a cikin shirye-shirye da yawa na faɗa na ce sun yi abu wanda duniya za ta kalli bajimtarsu, amma an tsokano gidan rana, saboda ita Faransa tamkar yaɗin mage ne wanda diya haɗiye shi sai ya aman shi. Saboda haka in aka duba, Ibrahim Traore yana nan akan gargara, komai zai iya faruwa a kai, saboda hanyar da aka bi ake so a kifar da gwamnati ba tsayawa za ta yi ba. Duk wani abu da za a yi da waɗanda shi Ibrahim ɗin yake ganin cewa da su ake haɗa baki a kifar da gwamnatinsu, in dai har haka ɗin ne, to ya shirya duk abin da Faransa ɗin za ta yi, ba ma shi kaɗai ba, ga duk waɗannan shugabannin. Yanzu komai da ake gani, Faransa buying time take, tana kallon abubuwan yadda suke faruwa. Kuma in aka kalli diplomasiyyar manyan ƙasashen nan waɗanda suke da wani yanayi da al'adar nuna bukatunsu a guraren da suke da buƙata, musamman ta fuskar mallaka da diplomasiya, musamman ta ƙasashen da suke mulkin mallaka ire-iren irin waɗannan ɗin, ba su cika samun duk wani abu daga rauni daga abokan tafiyarsu, ƙawayensu waɗanda suke da irin waɗannan manufofin na mallaka. Ai dama diplomasiyar da ake yawa a duniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ake magana tsakanin Faransa da Burtaniya da Amurka, bakinsa a haɗe yake. Duk inda ɗaya daga cikin su yake da buƙata a duniya, to ɗayan yana raka shi. To saboda haka Ibrahim Traore wannan abu ne wanda yake kada ya kwanta bacci da idansa biyu a rufe, don ko ba yanzu ba, tunda suka sa kafar wando ɗaya da Faransa da ita kanta Nijar ɗin da ita kanta Mali ɗin, adin matsalolin tsaro da suke shafar yankin Sahel ɗin nan da ganin ƙungiyoyi daban-daban waɗanda ake ɗaukar nauyinsu su tada ƙayar baya su kawo instability na rashin zaman lafiya, to duk ba zai rasa nasaba da irin girgizar da Faransa ta yi ba da irin bara'a da 'ya'yanta suka yi mata. Kuma ita yanzu a diplomasiyar duniya ta kwanta gefe ta ce ai waɗanda suka yi mata bara'a ruwa ta sha, ai diplomatic coup ne, wani juyin mulki ne ta fuskar diplomasiya a ɓangaren mahukuntan Faransa. Don haka dole ne su tsaya su tabbatar da cewa su suna da ƙarfi, su masu iko ne, kuma suna da iko da inda da suke da iko. Za kuma su yi ƙoƙarin ganin cewa duk wanda ya ci alwashinsu sai su nuna masa kuransa. Ibrahim Traore an yi wannan kamar ya wuce, ba ma shi Traore ɗin ba, su duka waɗanda suke yaƙi da Faransa akan fita daga cikin ECOWAS da gingimu da kuma kafa gwamnatin sojan da ita Faransa take kallon ba haka tsarin shugabancin. Dan ɗaya daga cikin abu uku da su a manufofinsu na duniya wanda suke juyin mulkin mallaka na colonialism, assimilation policy ɗinsu na tsarinsu na yadda suke kulla alaka da ƙasashensu, ko sun baka yanci a tuta ne. Dama abubuwa guda uku baka da ta cewa, hatta tsarin yadda gwamnati za ta kasance da manufofi irin na mulki sai abin da suka ci, tsarin tattalin arzikin ƙasa da yadda ƙasa za ta cancanta mata da kanta sai abin da suka hango, hatta tsarin zamantakewa ma na rayuwa sai abin da suka ci. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ko da ya lafa a yanzu, kada shugabannin nan na ƙasashen nan guda uku da suke faɗa da France su ɗauka cewa wai sun yi nasara a kanta. Abu ne mai wahalar gaske, a jira lokaci.
Ta mita 93.1, kamar yadda na ambata, za ku iya kasancewa tare da mu a wurin ba da gudunmuwa, layukanmu na waya da kuma dandalinmu na sada zumunta na WhatsApp line 09087126715. In aka kalla ba shi a ƙarshe, in muka kalli irin ƙalubalen da yake fuskantar nahiyar ta Afirka, misali waɗanda suka yi wa ƙasashen Turai bara'a, ƙasashen nan na Francophone, yawancinsu suna da ƙuruciya. Sai kamar masu bibiya abubuwan a kafafai suke ganin cewar to ai wannan hamasa ta ƙuruciya ita ce take ba su jajircewa na tsayawa tsayin daka da kuma sadaukarwa. Wataƙila shi yasa suka samu damar yin bore Ga shugabanni na uwayen ɗakinsu da ke Turai. To kuma dattawa na sauran ƙasashe kamar ba sa ba su irin goyon bayan da ya kamata a ba su, ko da dai ba ɗaki ɗaya ake ba, amma dai duk uba ɗaya ne, tunda duk Afirka ake, ƙasashen Afirka ne. Misali ƙasashe irin namu, Najeriya, Afirka ta Kudu da sauransu, ba sa ba su irin goyon bayan da ya kamata.
Abin da yake kawo rashin goyon bayan matsala ce wadda take da alaka da rashin manufa wadda take nuna fuskar Afirka akan abin da ake ganin ya dace a yi. Abin da su Professor Ali Mazrui suke faɗa, matukar Afirka tana so ta ceto kanta, ta ba da common stand, manufa guda ɗaya, sai ta bullo da abin da Mazrui kira Afrocentric foreign policy. In dai manufar Afirka ɗin da shugabannin Afirka ba a yi ta a dunkule ba, to da wuya a samu irin wannan goyon baya. Ba za su yi magana da murya ɗaya ba, saboda colonialism ya shata musu layukan biyayyarsu, tsari na mulkin mallaka. Waɗansu Birtaniya ce ta yi musu mulkin mallaka, waɗansu Faransan ce, wanda su ne mafi yawa a cikin colonies na Faransa a Afirka, waɗansu Portuguese ne suka yi musu mulkin mallaka, waɗansu Belgium ne suka yi. Akwai ma ƙasashe a cikin Afirka wanda akwai ƙasar da a cikin Afirka ta yi wa ƙasa a cikin Afirka mulkin mallaka. Yanzu idan kika duba za ki ga, dubi ƙasar Sudan, Birtaniya ta yi mata mulkin mallaka. Ƙasar Egypt, Misar ta yi musu mulkin mallaka a wani tsari na mallaka wanda a diplomasiya ake kira condominium status, mallakar abu guda ɗaya amma a ƙarƙashin mallakar masu mallaka guda biyu. Saboda haka tsarin yadda suka samu colonial orientation ya bambanta su da tsarin biyayyar, ba za su iya samun murya ɗaya ba si a samu irin wannan goyon bayan da ake tunani. Wannan yana ɗaya daga cikin abun fa da ya kawo cikas da karyewar diplomasiya a ita kanta ƙungiyar nan ta African Union, AU, saboda duk mambobin nan suna da iyayen gida waɗanda shekara da shekaru suka taso a ƙarƙashin mulkin mallaka irin nasu. Kowanne idan yana yi, yana yi ne based on akan yanayin tsarin yadda ya samu kanshi da wayewa da tsarin na reno ɗin da ya sha nonon uwa. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake shi yasa ake jin an yi gum. Dama wannan mataki da su waɗannan Francophones ɗin suka ɗauka, ai dama tara aradi da kane, kuma jan aiki ne a gabansu. Yanzu dubu matsalar take faruwa a yankin Sahel, gobe a kashe nan a Nijar, jibi a ce an kashe wasu dakaru a Burkina Faso, gata a ce an yi wani kisan gilla a Mali. Abubuwa da haka suke ta tafiya saboda manyan ƙasashen na duniya su dama suna da kuɗaɗe da suke warewa don yin ƙazamin aiki, abinda ake kira slush funds. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake tunda su suka zo da kwanji na ƙuruciya, irin yadda kamar yadda kike nuni, abun nan yana da alaka da exuberance ne na ƙuruciya, saboda duk waɗanda suke yaƙi da manyan ƙasashen nan, ko shi lokacin Thomas Sankara da ya yaƙi da Faransa da Amurka da Burtaniya a lokacin, yana jajayen sawun shi. Blaise Compaoré, waɗanda suke abokan tafiyarsu ne, su ma da suka zo suka gusar da shi daga gwamnatin, su ma sun yi ne a lokacin. Wato duk ƙuruciya ce take ta da ƙuruciya. Don haka waɗanda suka daɗe da sanin menene alaƙar waɗannan manyan ƙasashen tun lokacin da suka kafa ikonsu a Afirka, to shine suke baya baya da bada irin wani taimako.
Mita 93.1 sauraro, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wanda da barka da ƙoƙari.
Barka da yawa, ke kan layi?
Suna na su komai da ruwan kadar mana gabas, ƙaramar hukumar Tarauni.
Na'am.
Kuma baba, kamar yadda na ji kuna tattauna game da tattalin arziki a Najeriya. Baba, ba ka ganin cewa kamar abin da ya shafi inda magabatanmu na baya da su yadda suka ɗauko ƙasar na yanzu sun ɗore a haka akan abin da ya shafi harkar noma? Za a ga cewa wannan shi kansa man fetur ɗin da ake ta takama da shi, da kuɗin noma aka hako shi, amma kuma noman yanzu an riga an yi watsi da shi, duk da dai yanzu za a ga cewa manomi ma ba a banza yake ba. To baba, kamar abin da ya shafi harkar noman nan, mutanen mu sun suka yi watsi da shi, kuma yanzu yunwa ta sa an dawo an riƙe noman da gaske. Shin to yana ganin cewa idan muka riƙe noman, man fetur din ya zo ya kare, shin noman za a iya haɓaka shi kuma a samu ci gaba ko yaya?
Ah, to shi Sunusi, komi da ruwanka, idan muka koma tarihi tun shekaru fiye da 100 da suka wuce.
Kafin a samu juyin juya halin masana'antu na wanda ake kira Industrial Revolution a Europe da America, ai da fannin noma aka dogara. Kuma har gobe masana tattalin arzikin ƙasa fitattu na duniya da suka yi shura sun yadda fannin noma na ɗaya daga cikin ƙugiyar da take jan duk wani ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da buwayarsa. Kaga kenan ko an gudu daga kai sai an dawo kan shi, don magana ce guda ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajiya, barkan ki da ƙoƙari.
Barka da rana.
Suna na Kabir mai biro yan daɗi daga nan kasuwar Shuwaki.
Na'am.
Baba Bash, bayanin da ta yi musamman game da man fetur ɗin nan. Baba Bash, an gama shan wahala, an gama shan wahala, daga ƙarshe sai aka nuna cewa dan talaka ake yi. To da ƙarshe kuma sai aka yi ba uwa ba riba, ba a bar talakan ya sha man da sauƙi ba, kuma man dai bai sauko ba, kuma shi talakan ƙasar da ake jagoranta bai ga wannan tasirin abin a ƙwaryarsa ba ko a kan wani kayan masarufi wanda yake more rayuwa da shi ba. To Baba Bash, wannan yanda ake tafi a ciki a haka, kana ganin ko da zaki zuwa gaba duk talakan da ya irin wannan tunani, anya yana da kyau, kana ganin zai ɗaura abin kan dawo, zai karkata a bisa ya ce zai zaɓi gwamnatin, duk da dai kamar ana karfa karfa wani ɓangaren a demokuraɗiyyance?
A ta yi ta demokradiyyar mu ni kullum ba kallanta nake a matsayin karfa karfa ba a irin wannan matsalolin. Matsaloli sun tattara a wajen mu kanmu mutanen. Duk wannan abin da kake faɗa yanzu, idan da za a kaɗa kuge a tafi filin daga na siyasa, maganganu da abubuwan da za su fito daga bakunan mutane sai su sa ka lulluɓe kanka da mayafin kunya, ka kasa gane ina ne aka dosa. Sannan kuma irin waɗannan abubuwa da ake gani, ai ba wai mafitar kai talakan ba, a tsaya a duba. Ai mun yi bayani, masana sun yi ittifaqi jima'i akan magana kulla alaka da ƙasashen nan, musamman asusun duniya. In dai su waɗanda suke da riƙe da madafin iko za su samu bukatunsu. A misali yanzu maganar lamuni ne, maganar basussuka, ba kasafin kuɗi muke ba. In an yi kasafin kuɗi, ba wani kasafin kuɗi da ake a wannan zamanin da ba a samu abin da ake kira budget deficit ba, gibi na kasafin kuɗi. Ina ake samu kuɗin nan? Sai an je asusun duniya. In ba a je nan ba, za a je Paris Club. In ba a je nan ba, za a je London Club da sauran hukumomin da suke ba da lamuni a duniya. In ba ka yarda da sharaɗin su ba, kuɗin ba za su samu ba. To ya kake gani?
Akwai Sako wannan da yake cewa caɓe lallai Baba Bash, Najeriya da sauranmu sosai a ɓangarori da dama, amma shin wai kana ganin za mu iya samun sawaba kuwa nan gaba?
Sako.
Tasiu Adamu Muhammad da wannan.
A to ai ta sawaba wani abu ne da take zuwa daga min indillahi, saboda yadda ka gamu da karancinta, to haka wata rana sawaba za ta zo maka. Dan ita duniya ba za ka fito ka yanke hukunci ka ce duk wani abu da kake ji zai dore, ko daɗi ko rashin daɗi. Ko su manyan ƙasashen nan da yau suke yadda suke so a duniya wajen mallaka da iko akan ƙasashe da yawa, suna baji kolinsu, suna rawa gaban hantsi. An sha nunawa a tarihi manya-manyan malukiya da suka wanzu aka yi duniya rawar 'yan mata na gaba ya koma baya. To duk irin waɗannan abubuwan za su iya faruwa don duniya is dynamic, babu abin da ba zai iya canja ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Fata da su barka da.
Barka dai.
To ina gajiya, mun lafiya.
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya muku jagoranci, ki zai da Baba Bash.
To zai je, Baba Bash yana jin ka.
To yana godiya ƙwarai da gaske.
To wai yanzu Baba Bash, kawai saboda tsoro irin na shugabanninmu sai suke yi bijirewa wayancan turawan yamman su abin da ya dace?
A to kuma wannan ai wani abu ne wanda yake kowa yana ta babu tunani irin wannan, tunda ba kai ne kake hulɗa da su kai tsaye ba, kai ma za ka tsaya ne a duniyar mamakin irin yanayin da aka kai, halin da ake ciki a yanzu. Tunda an taso a cikin wannan yanayi, abu ne wanda lokaci guda ba za ka iya kawar da shi ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke kan layi?
Sani ne batir Rangaza.
To muna jin ka a gurguje.
Lafiya.
Lafiya lau.
Ina miƙo gaisa fatan alkhairi da ke da Baba Bashi. Wannan shi muna jin daɗin sosai sosai. Na daɗe sosai ina neman sai Allah ya sanar.
To madalla, muna taya ka murna.
Gaskiya ne, na ji daɗi sosai wallahi. Wannan shiri yana ƙayatar da Ƙara gane abubuwa da shirinsu.
Na godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya sosai wa Bashi.
To, na gode ƙwarai da gaske. Allah ba mu alheri.
Madalla. To akwai wannan da yake cewa Abubakar Sabi Usman Bichi, to fatan alkhairi yake yi, muna godiya. Shin wai wannan asusun ba da lamuni a ƙarƙashin kulawar wace ƙasa yake? Ji Shamsu Yusuf Larabar Gadon Sarki, ƙaramar hukumar Warawa.
Babbar ƙasar da take ɗaga sandan iko na mallaka da yadda asusun zai gudanar da ayyukansa Amurka ce. Sauran ƙasashen yammacin duniya suna mara mata baya.
Asusu ne kenan na haɗaka?
Asusu ne na haɗaka.
Amma akwai wata murya babba wadda ita ce take amo fiye da saura?
ke amo, Amerika ce, ƙwarai da gaske. Ai a nan ma aka kafa shi a Bretton Woods Agreement a Washington shekara ta 1945 bayan yaƙin duniya na biyu.
Amma ba mallakin Amurka ba ne.
Ba mallakin Amurka ba ne ba kaɗai, saboda ai in aka ce ownership, abinda aka ce ka mallaka.
Ikon mallaka.
Ikon mallaka, ƙwarai da gaske.
Ta wani ko wasu.
Eh, ta wani ko wasu. Amma dai kamar mutum ne a ce sun haɗu da sauran mutane za su kafa business. Sai aka ce kuku biyar ne ko kuku 10, ɗaya yana da kashi 60% na sha ɗin da aka kafa. Sauran a rarraba tsakanin mutum tara, to wane ne fi ƙarfi a ciki?
Me wancan ne?
To haka International Monetary Fund yake.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kai tsaye magana da Rabi'u ya baba da ke garin Dan Hassan.
Eh, mai cishe gudunmuwarka?
Yawwa, ina muku fatan alkhairi a kodin yaushe.
Muna godiya.
Ina son kama wannan shiri na ku kuma wallahi ban kama ba. Baba Bash, muna tare da kai, muna yau fatan alkhairi a kodin yaushe.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, Allah ya sa a gama rayuwa da mutunci Baba Bash, muna karuwa sosai da abubuwan da
Amin dan darajar ma'aiki.
Muna godiya. Nazir Dan Balate Labagwai ya aiko da saƙon fatan alkhairi da sauran mutane da ba za mu iya ambato sunan kowa ba a lokaci guda. Amma a ƙarshe wai akwai wannan saƙon ji Abdulaziz, doguwar wasiƙa ce, bari mu karanta ta, ita ce ta ƙarshe. Ya ce shi karɓar bashi IMF ko World Bank ba laifi ba ne, kuma akan takaita illarsa matuƙar ƙasa za ta yi amfani da bashin wajen aiwatar da manya-manyan ayyuka da za su haɓaka tattalin arziki da inganta rayuwa al'ummar ƙasa. Amma matuƙar za a yi amfani da kuɗaɗen wajen tafiyar da gwamnati ko rabawa mutanen ƙasa a matsayin rage raɗaɗi, to gaskiya buƙata ba za ta biya ba, domin a nan ake buɗe ƙofar waware kuɗaɗe daga manyan jami'an gwamnati. Waɗannan ƙasashe da IMF suka bayyana na Asiya kusan suna amfani da wannan bashi ne a hanyoyi da ya kamata. Ya ce misali, a wani rahoto da ya karanta, China za ta yi amfani da bashin wajen inganta kimiyya da fasaha a makarantun ƙasar, kafa manyan kamfanoni a ƙasashen ƙetare, gina gidaje da 'yan ƙasa ga 'yan ƙasa. To amma mu a Najeriya abin ba haka yake ba, duba da cin hanci da rashawa suke laƙume waɗannan basussuka na IMF da World Bank.
To ashe abin da ya kamata, abubuwa ne waɗanda yake ko su masana da suka yi jan kunne suka yi kashedi, ai sun fiɗe asusun duniya, komai da komai ya fita fili, saboda duk alaƙa da za su kula da ƙasa sai sun san cewa sun fito da tsarin kashin dankalin nan na babba akan ƙarami. Sannan kuma ya kasance cewa sharuɗan da suka shimfiɗa muku, ai sharuɗan ne ke kare ƙasashen, sharuɗan da suke kallafawa ƙasashen su ne suke gurgunta ƙasashen. Shine ai gundarin matsala asusun duniya da hanyoyin da suke bada lamuni. Na'am.
To, madalla. Masu sauraro, za mu takaita a nan saboda yanayi na lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu cikin mako mai zuwa. Akwai masoyin wannan shiri kuma abokin wannan shiri, Muhammadu Nafsi Zakiya Bashir, da zai angwance idan Allah ya kai mu ranar Lahadi mai zuwa.
Da amaryarsa Maryam Abdulhamid Ɗayyabu. Za a ɗaura auren a masallacin Lokan Maɗinka da ke unguwar Gwangwazo a nan Kano, da misalin ƙarfe 11 na safe. Allah sanya alkhairi.
Ni ma ta fanni na akwai Abdulrahman Garba Danja, wanda dan uwa ne ga wani abokin aikinmu da ya aiki a kamfanin dillancin labarai na Nigeria nan, wanda muke ce masa Danja. Za a yi ranar Lahadi a nan masallacin Sharaɗa. Sannan kuma akwai ɗan uwanmu a wato Muntari Dauda, wanda shi ma a makon nan ne zai ba da 'ya'yansa guda biyu. Ubangiji Allah sa ai asa. Akwai Alikamba, wanda kane ne ga tsohon abokin aikinmu a kamfanin buga jaridun Triumph, Alhaji Garba Kamba, wanda shi ma za a yi ɗaurin auren shi Alin gobe Juma'a a masallacin Hotoro idan an sauko daga masallaci. Kuma na ga saƙon Yahaya na shi da Nasiru, wanda abokai ne ga baban da Haɗeja, wani daga cikin abokan hudanmu wanda kuma masoyin wannan gidan rediyo ne, ya bani saƙonsu a jiya na godiya da jin daɗi da suke wajen jin wannan shiri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Da kuma kafitanin waɗanda suke jin mu, akwai yaro wanda yake a nan bakin State Road, Magaji mai sai da kayan caji da sauransu, duk suna godiya ƙwarai da gaske da irin yadda muke ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, Khadija.
Kuma akwai iyaye mata su ma.
Akwai iyaye mata
masoya wannan shirin. Iyaye na akwai Hajiya Atina Ibrahim mai tashi, ta ma masoyiyar wannan shiri ce.
Kwarai da gaske.
Akwai Nani, ita ma masoyiyar wannan shiri ce. Akwai Maman Islaha, ita ma masoyiyar wannan shiri ce, suna aiko da sakonnin fatan alkhairi.
Akwai Sajiya Gajin Bafa Garko, Eh, ƙwarai, suna daga gefe.
su suna daga gefe.
Akwai irin su Uba Dan Baye Ajingi, akwai irin su Ashira Al Musa, sannan akwai irin su Balaraba Ishaq, sannan akwai irin su Salisu Sambajo, akwai speaker, tsohon speaker Salisu Fago, shi ma yana sauraron mu, muna godiya. Akwai Injiniya Baba Hassan, shi ma masoyin wannan shiri ne, don kullum yana aiko mana da gaisuwa. Na ga Aisha Ibrahim Tsamiyar Boka, ita ma na ga sakonta, muna godiya ƙwarai da gaske. Jamila da Amina Yan Kaba, da su za mu kare a cikin wannan shiri. Sannan Sani Kero da ya zo daga Hotoro, Sani Kero, muna godiya, a gaida gida. Allah sada mu masu sauraro a cikin wannan shiri idan mai duka ya ba mu iko ranar Litinin a daidai wannan lokaci mu bayyana a wannan teburi, mu zo da sababbin guzuri wanda Allah ya sa mun gaza ba. To muna godiya da Allah subhanahu wata'ala da yake ba mu damar riko guzurin da muke rikowa. Masu sauraro, DJ, da wannan nake cewa bisa
To ma assalam. Ma sauraro, a kasance cikin ƙoshin lafiya. Kar a manta ake ƙetarewa inda hali, in ba dole ba a dinga kaucewa shiga cikin ranan nan, a dinga ratse mata, musamman lokacin da ta yi zawali daga 12 rana zuwa ƙarfe 3. Masana suna ba da shawarar cewar a dinga ƙauracewa shiga ranar in ba ya zama dole ba. Sannan kuma a tabbatar da ana shan ruwa akai-akai gwargwadon kima, lokaci zuwa lokaci, domin jiki ya dinga samun sa'ida, ya dinga samun afuwa. Sannan iyaye mata a guji ɗaukan yara a goya su, sannan kuma a fantsama yawon unguwa ko yawon kasuwa da goyon 'ya'ya in ba ya zama dole ba. Sai ka ga uwa ta lallaba kanta da mayafi, amma an buɗe ɗawa isha iska, kansa tanyar a ranar nan.
Ka ce kan babu ba Kin san yau ban sa hula ba ni ma.
Ka ga yaro.
To ko kaina ma kika kalla ke kafa hujja da wannan.
Ka ga yaro lahai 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 lahai.
Ya ji jiki.
Ti ya ji jiki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wata ma dan galabaita iso mai bata ma sani ba.
Wallahi bata sani ba. Wallahi gaskiya ne.
Sannan kuma a tabbatar yara ba sa yawo suna galantoye a cikin unguwa a loko ba gaira babu dalili da tsakar rana, saboda ke uwa kina so wai ki dan sarara ki huta, fita waje, je ka kai wasa. To a wannan lokacin da rana ta kece, sawu na manya masu hankali Ya ɗauke.
ta yi zawali, ya ɗauke.
To kuma miyagu lokacin da suke samun dama suke kai komansu.
Gaskiya ne.
Muna ta jin sanarwa ta cigiyar 'ya'ya, cigiyar yara a birni da karkara.
Gaskiya ne.
Allah ya tsare.
Kafin ki rufe kuma na so in ɗan yi tuya in manta albasa. Kin san masu kujerar dindindin ai su a wannan shiri. Ina jin Jamila Ado Ashara da Amina Yankawa. Afuwa. Bisala.
Na ɗauka wani abu ne ita so. To ma sauraro, sai idan Allah ya kai mu ranar Litinin ɗin, a madadin kowa da kowa daga cikin zangon rana nake mana fatan alkhairi, sai a kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.